Najeriya ta tsallaka zuwa wasan kusa da na ƙarshe a gasar neman cin kofin ƙasashen Afirka. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta goyi bayan masu zanga-zanga a Iran. Hukumomin Siriya suna kwashe mayaƙan Kurɗawa daga garin Aleppo. Najeriya ta samu kaiwa zuwa wasan kusa da na ƙarshe a gasar neman cin kofin ƙasashen Afirka da ƙasar Morocco take ɗaukan nauyi, inda a wasan da yanzu haka yake kawo ƙarshe a lokacin da na shigo ɗakin magana, Najeriya ta doke ƙasar Algeria da ci 2-0. Wannan ya bawa Najeriya daman kaiwa wasan kusa da na ƙarshe, kuma nan da jimawa kaɗan za a kara wasan kusa da na kusa da na ƙarshen na ƙarshe tsakanin ƙasar Masar da kuma ƙasar Cote d'Ivoire. Duk wadda ta samu galba za ta kai ita ma wasan kusa da na ƙarshen. Tun farko a wasannin kusa da na kusa da na ƙarshe da aka yi jiya, an tantance inda ƙasar Senegal ta samu kaiwa wasan kusa da na ƙarshe bayan ta doke Mali ci 1 mai ban haushi. Sannan ƙasar Morocco mai masaukin baƙi ta doke Kamaru da ci 2-0. Zuwa yanzu Morocco, Algeria da Nigeria. Zuwa yanzu Morocco, Senegal da Nigeria sun kai wasan kusa da na ƙarshe, sai kuma ƙasa ta huɗu za a tantance nan gaba kaɗan tsakanin Masar da Cote d'Ivoire. Hukumomi a jihar Filato da ke Najeriya sun tabbatar da cewa jami'an tsaro a jihar sun ceto mutane 25 waɗanda 'yan bindiga suka yi garkuwa da su akan hanyar su ta zuwa Maulidi a ƙauyen Zak da ke ƙaramar hukumar Wase a jihar. Wakilinmu Abdullahi Maidawa Kurgwi ya tabbatar da haka lokacin da daraktan hulɗa da 'yan jarida na gwamnan jihar Filato, Mr. Gembere, ya tabbatar masa.
Wanda aka sako su mutane 25, mutane 28 ne da za su je wannan Mulut. Guda uku sun iya sun kauce ga hannunsu, amma guda 25 ne aka tafi da su, kuma idan Allah ya yarda an samu su duka, muna tare da su, kuma an kai ma iyayensu su duka.
Hukumomi a jihar ta Filato da ke Najeriya sun tabbatar da cewa duk mutanen da aka ceto suna cikin ƙoshin lafiya. Shugaban hukumar gudanarwar ƙungiyar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen a wannan Asabar ta bayyana cewa ƙasashen Turai na goyon bayan masu zanga-zanga a ƙasar Iran, sannan ta yi tur da amfani da ƙarfi domin neman murƙushe mutanen da ke zanga-zanga a Tehran da sauran biranen ƙasar ta Iran. Babbar jami'ar ta Tarayyar Turai ta ƙara da cewa duniya ta ji kuka da masu zanga-zangar suke yi na neman 'yanci da rayuwa mai inganci. Kalaman Ursula von der Leyen na zuwa lokacin da aka shiga makonni na biyu na zanga-zangar da ke wakana a ƙasar ta Iran, wadda kuma take ƙara yaɗuwa kamar wutar daji. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na DW. A wannan Asabar dubban mutane a birnin Aden na ƙasar Yemen da suke goyon bayan 'yan aware sun gudanar da zanga-zangan goyon bayan 'yan aware masu neman ɓallewa da ke samun goyon bayan ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Ƙungiyar 'yan awaren da ta rusa kanta bayan kai ruwa rana da dakarun gwamnati da ke samun goyon bayan ƙasashen duniya. Ita dai ƙungiyar ta rusa kanta tana neman ganin 'yan kudancin Yemen sun ɓalle domin kafa ƙasa mai zaman lafiya da kwanciyar hankali. Masu zanga-zangar sun rera waƙoƙin adawa da ƙasar Saudiyya da kuma gwamnatin da ke samun goyon bayan ƙasashen duniya. Hukumomin Siriya a wannan Asabar sun fara kwashe mayaƙan Kurɗawa daga yankin da suka yi tunga a birnin Aleppo, birni na biyu mafi girma a ƙasar, kamar yadda tashar talabijin ta ƙasar ta ruwaito. Sannan mayaƙan da ke samun goyon bayan gwamnati sun fara shiga wannan yanki da aka yi artabu. Haka ya biyo bayan yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin dakarun gwamnati da mayaƙan Kurɗawa bayan tashe-tashen hankula na tsawon kwanaki da aka fuskanta a birnin na Aleppo, inda fiye da mutane 20 suka hallaka, sannan wasu kimanin mutane 150,000 suka tsere daga gidajensu. Ana kwashe mayaƙan na Kurɗawa cikin motocin safa-safa zuwa yankin arewa maso gabashin ƙasar ta Siriya da ke ƙarƙashin ikon Kurɗawa. Wannan kwashe mutane ya haɗa da mata da yara domin kai su wuraren da ke da cikakken tsaro a gare su.
Babbar jam'iyyar adawa a ƙasar Gini ta bayyana a wannan Asabar cewa wasu sun yi awon gaba da wata jigo a jam'iyyar wadda aka ɗauke ta daga gidanta da ke birnin Conakry, fadar gwamnatin ƙasar. Ana zargin gwamnatin mulkin sojan ƙasar da kama 'yan adawa cikin yanayi mai kama da garkuwa da mutane a ƙasar da ke yankin yammacin Afirka. Ita dai Nene Usu Diallo ta kasance mamba a jam'iyyar UFDG kuma tana cikin kwamitin gudanarwa na jam'iyyar. Shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Gini, Mamadi Doumbouya, ya shirya zaɓen da ya lashe. Ƙarshen labaran kenan daga nan sashen Hausa na DW. Mu shiga shirye-shiryen da muka yi muku ta.
DW ra'ayin malamai.
Masu mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, lale marhaban da sake kasancewa da ku a shirin na zauren ra'ayin malamai, inda malamai kan tattauna muhimman batutuwa da suka fi ɗaukar hankali a mako mai karewa a sassa daban-daban na duniya. A ƙarshen makon da ya gabata ne aka wayi gari da wani babban labari da ya kusan girgiza sassa daban-daban na duniyar, inda shugaban Amurka ya ba da umarni sojojin ƙasar suka dira ƙasar Venezuela suka yi awon gaba da shugaban ƙasar Nicolas Maduro Moros da matarsa a cikin dare. Malamai a wannan zaure za su yi ƙoƙarin tattauna batutuwa da suka shafi irin gudanar dangantaka tsakanin ƙasa da ƙasa da ma iko da ƙasashe suke da shi, musamman manyan ƙasashe da kuma waɗanda ke da rauni, da kuma menene ma makomar demokradiyya gaba ɗayanta. A layi muna tare da Ambasada Abubakar Cika, tsohon ambasadan Najeriya a ƙasar Iran. A nan ɗakin kuma ina tare da abokan aiki na Suleiman Babayo da Abdulrahim Hassan, sai Zaharaddin Umar Dutsen Kura da kuma Muhammad Awal Balarabe. To ambasada, idan zan fara da kai kai tsaye, shin me hakan yake nufi a ce ƙasa don tana da ƙarfi ta shiga cikin wata ƙasa ta kai hari, ko in ce ta kai farmaki, ta sace zababben shugaban mulkin demokuraɗiyya da mai ɗakinsa cikin dare? Me hakan yake nufi ga siyasar duniya?
To Hajiya, waton abin da nake son ki fahimta, na ɗaya dai yau ma abin da masana sun ka ce da kuma tattaunawa da an ka yi, shi shugaban ƙasar Amerika Donald Trump an danganta shi da haɗari ne ga Amerika da mutanenta kuma da duniya ga baki ɗaya. Don mutum ne wanda ya zama bai damu da tsarin mulkin ƙasa ce ba ita kanta Amerika, bai damu da sauraren 'yan majalisar ƙasa ce ba, sannan bai damu da a doka ta tsakanin ƙasa da ƙasa. Don haka duk wani shugaba wanda ya zan ya take international law, ba ruwa ne da harkar Congress da shi kai ne American Constitution, to haɗari ne ga shugabanci da kuma duniya baki ɗaya. Don babu wata doka ta duniya wadda tabba wani shugaban ƙasa ya zo wata ƙasa, ƙasa mai cin gashin kanta, da tsakar dare ya mamaye su, ya zo ya ɗauki wannan zaɓaɓɓen shugaban ƙasa wanda ya zan wajen kama shi irin al'umma da mutane waɗanda sun rasa rayuwarsu da 'yan ƙasar da waɗanda ba 'yan ƙasar ba, abin sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Duk wani shugaba wanda ya zan ya sa abin da ya kai ba daidai na ba ya sa wannan ta'asa, in ma waɗanda ka ba shi shawara sun ba shi wannan shawara, ko ba ma shawara na gari ne ya zaɓa ba. In kuma hali ne to ya kamata ita kanta Congress ɗin America su hukunta shi, don ba ƙaramin wannan laifi ne ba, don ya kawo wani abu game da siyasar duniya. Don yanzu haka da ya yi ma Venezuela, kada ki yi mamaki gobe Putin ya ma shugaban ƙasar Ukraine haka, ko kuma China ta yi ma shugaban ƙasar Taiwan haka.
Ambassador, kayi maganan Rasha, kayi maganan China da Taiwan. Ita kanta Amurkan har yanzu ana fargaban cewa za ta iya faɗawa wasu ƙasashe, musamman ma ƙasashe da ba sa ɗasawa da ita, kamar ƙasar Iran alal misali. Zai iya afka mata ita ma haka ɗin da irin wannan hari da aka kai wa Iran?
Ba abin ban mamaki ba ne, saboda abin da ka faruwa. Ai, Amerika in ba ki manta ba ta ma Iraki haka. An ka zargi Saddam Hussein ga lokacin yana riƙe da makamai na ƙare dangi. An yabba da dama an ka shiga cikin ƙasar tashi, an ka bincika, an ka bincika ba a gan shi ba, amma duk da haka bai tsira ba. Iran yau shekara kusan fiye da 20, Amerika tana zarginta Da tana da makamin nukiliya. Har yanzu babu dalili an kai ga matsaya Iran amma ta yi dutsen ɗin nukiliya enrichment nata. Saboda ɗaya ta samu zaman lafiya, su ƙara ƙulla hulɗar kasuwanci da yarjejeniya tsakanin su da Amerika. Trump yana zuwa hawa ne na farko, duk wannan abu waɗanda ya zan 5 plus 1 sun ka yarjejeniya da Iran ya kau da su, ya nuna yaƙi Iran. Wanda ya zan yanzu tarzomar da ma ana cikin Iran. Amerika tana nan tana nuna ma Iran yatsa na cewa in wannan abu ya ci gaba za su mata. To implication ɗin horma Iran, Iran ƙasa ce wadda ya zan suna bisa ga tubalin demokarasiyya mai kyau, sannan su shugabanni ne masu gaskiya da riƙon amana tsakaninsu. Wannan duk demonstration uku, wannan tarzoma da kin ga ana yi Iran, ba wani matsala ce ba tsakanin su mutane, ba wai magana wai shugabanni awon gaba da dukiyar mutane, a'a, abu ne wanda ya zai shafi duniya gaba ɗaya. Iran shekara da shekaru ana son a durƙusar da ita tun ba da ko da sanction ɗin da aka sa mata, economic sanction, wanda ya zan in ba ƙasa ce ba waɗanda ya zan adda shugabanni na gari da yanzu Iran ta kai ƙasa.
To za mu sake dawo kanka, Ambassador Zahraddeen. Mun ga yadda ƙasashen duniya suka fito fili suka yi Allah wadai da wannan yunkuri na Amurka, ko kuma ce wannan mataki na Amurka na sace shugaban Venezuela. Sai dai abin mamaki, shugabannin ƙasashen Afirka da dama sun yi gum da bakin su. Ko me dalilin yin haka?
Eh, Hajiya, to ai dole a samu irin wannan. Kinga idan kika ga kamar a mu yankin mu Afirka ta Yamma, ƙasashen Sahel, a baya-bayan nan su ƙasashen nan na AES, ƙasashen Niger, Burkina Faso da Mali, a sun fitar da matsayarsu, sun nuna cewa sun yi Allah wadai da abin da shi Trump ɗin ya yi a Venezuela, kuma kafin nan Afirka ta Kudu.
Afirka ta Kudu ita ta fara fitowa.
Yawwa, to amma dai ina ga sai da kice kila kice babban yaya giwar Afirka Najeriya ce, har yanzu ba a ji ɗuriyar ta ba haka. Ko da ma dai misali manya-manyan ƙasashe ba su fito sun yi Allah wadai da abin da shi shugaba Trump ya da Venezuela ba, amma mutane kuma baya nufin cewa mutanen waɗannan ƙasashen wato suna goyon baya. Mu ɗauki Najeriya misali. Tun da muka fara wannan wallafa wannan labarin a shafukanmu na sada zumunta a Deutsche Welle misali, za ki ga yadda mutane suke mai da martani. Martanin galibi mutane suna nuna ba su ji daɗi ba, kuma ba su so Donald Trump ya kai irin agajin da yake kaiwa ya da sunan kare ƙasa ba. Kamar misali, kin ga ya ce shi shugaba Maduro yana ana zargin sa ne da harkar ƙwayoyi da irin waɗannan abubuwa da sauransu. To amma kuma daga baya wasu zarge-zarge masu nauyi suna fitowa waɗanda sai shi shugaba Trump ɗin da Amurka sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske sannan su gyara sunansu a siyasar duniya da kuma irin yadda wato abin da ke haifar musu. A Najeriya ɗin da kika tambaya, a ciki babbar jam'iyyar adawa za a iya cewa a yanzu kenan, koko ɗaya daga cikin manyan jam'iyyar adawa ADC, ai ta fito ta kalubalanci shi shugaba Tinubu. To kuma wasu nan za su iya cewa to ai shirin da shugaba Tinubu ya yi watakila ya yi shiru ne saboda maganar hare-haren nan da zargin kuntatawa Kiristoci ɗin nan bai kare ba. Don a baya-bayan nan ma kin ga ai Donald Trump ɗin yana cewa za a iya sake kawo hari kan 'yan ta'adda a Najeriya ma damar ba a dakatar da kashe Kiristoci ba. Amma kuma da 'yan jarida na jaridar New York Times suka yi masa magana, sai ya ce eh, yana tunanin akwai musulmai ma da ake kashewa, amma dai ya jaddada cewa an fi kashe Kiristoci. To kin ga gwamnatin Najeriya dole ta bi a hankali a diplomasiyance, tunda ita tsarin da ta ɗauka kenan na a zauna lafiya da Donald Trump. Yawwa, sannan kuma karke manta, kin ga abin da aka yi wa shi shugaba Maduro ya sanya ɗan bane ga cewa wato Amurka kenan yanzu tana da ƙarfi da rana guda babu zato babu tsammani za ta iya faɗo wa ƙasa kawai, yantacciyar ƙasa kawai, ta zo ta ce ta kama shugaban ko ta kama shi da wasu zarge-zarge. Kuma kin san akwai zarge-zarge akan shugabannin Najeriya ɗin su kansu a wasu lokuta. Saboda haka dole Najeriya ta yi taka tsantsan, ta san yadda za ta mai da martani akan wato abin da ke faruwa a Venezuela, abin da ke cikin ƙasar ta ma tukuna, ta iya wanke kanta, ta kuma iya fuskantar wato shawo kan shi Donald Trump ɗin ma kare kawo wannan cewa hari, ko da yake aikin ga wancan sun ce tare suka yi collaboration ne. To amma dai da alama dai akwai alamomin tambayoyi daban-daban ko tambayoyi daban-daban da suke neman amsa idan za a ci gaba da tunanin me yasa shugabanni irin su Tinubu Ba su Yawa, amma dai baya nufin dai a ƙarshe dai baya nufin cewa duk shugaban ƙasar da ya shiru baya nufin cewa ƙasar kuma ta yi shiru.
Ce komai ba.
Mutane suna da magana akai.
To Suleiman Babayo, ana ganin kamar shugaba Trump yana bin ƙasashe ne da suke da wasu albarkatu ko suke da arzikin man fetur da sauransu, wanda da ƙasa kamar Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasashe da suke da albarkatun man fetur. Shin kana ganin fargaba ne a ɓangaren Najeriya na cewa ita ma ba za ta iya tsira abin da ya faru da Venezuela ba?
Ba za a iya cewa wai ga dalili da su suka dogara da shi ba. Sai dai sau da yawa wani lokacin ka yi shirin ma yana da mahimmanci, saboda ƙasashen duniya suna da yawa. Abin da yake da mahimmanci ga ƙasashe irin Najeriya, kamar za a ce ƙasashe masu matsakaicin tattalin arziki ko ƙarfi da ba sa cikin ƙasashen da suke da ƙarfi, shine yadda ake tsara ƙasashe yanzu. Ƙasashe zai wuya su faɗi rana ɗaya, to amma kowace ƙasa tana da 'yanci. To amma yanzu abin da ya nuna zahiri shine dole 'yancin nan sai kun tashi kun kare shi. Kuma za ku iya kare 'yancin ne idan a cikin ƙasan ku kanku kuka tabbatar kuna bin dokokinku da ƙa'idojinku. Ku tabbatar cewa kuna neman hanyar duk wanda yake cikin gwamnati da waɗanda suke riƙe da mukamai, abin da suke yi shine abin da tsarin mulki ya faɗa na hanyar da za a taimaki kowa a ƙasan ya tashi ya tsaya.
Watan ayyuka kowa adalci.
Yawwa, idan akwai tashe-tashen hankula ku magance, ku samar da adalci tsakanin mutane, ya kasance duk kowane ɗan ƙasa zai iya samun duk wani abin da ƙasan ake samu a ƙasan idan ya cancanta kuma ya san hanyar da zai bi ya cancanta ya samu. Idan kuka yi haka, ƙasan za ta iya tsayawa da ƙafanta. Ƙasashe yanzu yanda za su shirya tsaronsu, akwai inda kace shugaban Amurka ma ya je, duk da ma'adanansu ba zai je ba, saboda in farashin shiga ƙasan shine ke da muhimmanci. In Amurka ko China ko Rasha ta kawo muku hari, ya kasance cewa ba za ta yi nasara ba. To idan ba za ta yi nasara ba, ba za ta zo ba. Yanzu nan farashin shiga Venezuela, abin da ba a lura ba, ya yi arha da Amurka ta duba idan kuɗin da za ta kashe ta sayi jami'an gwamnati, tunda cin hanci da rashawa ya mamaye ƙasan, da za su mata leƙen asiri, da za su mata duk abin da take so har ta samu abin da take so. In aka gwada farashin da man fetur da za su samu a Venezuela, wato farashin mai sauƙi ne. Amma da yanzu yadda duk sojojin Amurka suka shiga, sojojin sun tsaya sun yi aikinsu, an kama su, yanzu suna hannun sojojin Venezuela. Da yanzu Amurka ne take neman hanyar da a taimake ta a sako mata mutanenta, wato ita ne za ta hau tebur da Venezuela. To amma Venezuela shiga ya zama farashi mai sauƙi ne, kamar sun sai da ƙasan. In kika duba, babu abin da yake tafiya sai cin hanci, kuma ƙasashe da dama namu su ne matsalolin.
To Abdulrahim Hassan, ana maganan ƙasashe masu rauni. Mun san cewar akwai ƙasashenmu na Afirka da dama da suke da rauni, duba da cewar kamar yadda Babe ya faɗa, cin hanci da rashawa ya mana katutu, muna fuskantar matsaloli na rashin tsaro. In ka duba ƙasashen yammacin Afirka, abu mai sauƙi ne ka tashi daga wannan ƙasa ka shiga wata ƙasa ba tare da wata matsala ba. Shin ta yaya za a ƙarfafa wannan batu na yaƙi da rashin adalci da ake fuskanta a cikin gida, ta yadda a ce al'ummar ƙasar ma ba za a yi amfani da su wajen cin amanar ƙasa ba?
To, ni na ga wannan abu ne mai sauƙi. Kishin ƙasa shi ne abin da ake buƙatar a fara dasawa a zukatan al'umma tun daga tushe. Yaran da suke tasowa a fara koya musu kishin ƙasa. To, wannan shi ne hanya mafi sauƙi da za a fara bi domin ganin an cimma wannan abin da kike magana a kai. Ni a kullum ina ganin ya kamata mu rinka faɗaɗa tunaninmu maimakon mu rinka bin kawai iya abin da masharahanta da kuma wasu masu wato zan ce caccakar abin da wasu shugabanni ke yi, dukkan mu muraja a kai, duk abin da suka faɗa sai mu ce eh haka ne, wato kada mu zama 'yan amshin shata. Abin da nake nufi a nan shine abin da Amerika ta yi yanzu a Venezuela take ƙoƙarin yi a sauran ƙasashe kamar Mexico da Colombia da kuma wasu yankuna kamar Greenland. Shin abin da ya mu tambayi kanmu, shin ya zama Allah wadai ne domin Trump ne yake yi ko kuma a'a domin Amerika ce ke yi? Idan an ce ya zama Allah wadai yanzu, za mu ce kawai domin Trump ne. Saboda me? Ai shugabannin Amerika da dama sun kwatanta irin wannan, kuma an kama su shugabanni kusan guda huɗu kamin shi Nicolas Maduro a yanzu. An gani a Iraki, an gani a Panama, an gani a sauran ƙasashen duniya. To, Abin da za mu kwatanta idan mu 'yan Afirka za mu kwatanta da wannan abun shine, maimakon mu rinka cewa ai babu wata doka da ta hana shi yin haka, ba haka bane ba. Abin da international law, wato dokar ƙasa da ƙasa, ta faɗa daban, abin da dokar America kuma ta faɗa daban. Dokar America, idan muka shiga ciki muka fassara ayoyinsu, abin da suka yi daidai ne. Magana mu fito a duniya don wasu suna cewa bai kamata ba, bai ta.